Amma almajiran Shehu Ma Nasir Kabara ne, Amirul Jeshi, Allah ya ƙara mushi rahama. Lokacin da yake karanta ayan nan ta ko ta 6 ne ko ta 9 ne cikin suratul Fath, litu'minu billahi, ku yi imani da Allah. Wannan lamu ta'lil kenan, litu'minu billahi, domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzan Allah, wa tu'azziruhu. Yawancin malamai sai suka ranga fassara wa tu'azziru, ku ƙarfafa addinin Allah. Sai ma Nasir Kabara ya ce a'a, wa tu'azziruhu, ku ƙarfafi manzan Allah, ku taimaki manzan Allah. An gane Hausa? Ya wato aziruhun nan a ƙarfafa annabi, a taimaki annabi, sannan wato waƙiruhu, ku girmama annabi. Dole ne ka girmama janibin annabi. Duk abin da ya zama naƙasi ne a rayuwa, to dole ka ba za ka jingina ma annabi ba. Akwai wannan hadisin yana nan mai tsawo wanda matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummul Mu'minin Maimuna, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani abu da muke kiran shi da suna tawada Allah. Malam da ka san shi ko? Dan bakin abu za ga yana fitowa a jikin mutum. To matar manzan Allah Maimuna take cewa wanda ya faɗa mata, wani ya tambaye ta ce manzan Allah na da irin wannan a jikin shi, ta ce ba a danganta wa manzan Allah baki, domin baki alama ne na kunci ko alama ne na tawaya. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a ce tawada Allah ba, sai dai kila ce farar ƙasa Allah kenan. Yawa ita a yanda ta faɗa kenan. So da haka ba wani abu da ake danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tawaya kowane iri. Shi sanya za a ce manzon Allah ba dogo ba ne ba gajere ba. Domin in mutum yayi tsawo ba kauri kamar wazirin Fulani, shi ma ai babu wani kyan gani. In mutum yayi gajarta da yawa, shi ma da tumbi ba kyan gani. So da haka shi sa manzon Allah sai ya ce ba dogo ba ne ba gajere ba ne, mutawassit. Ba ramamme ba ne ba kumburarre ba ne, mutawassit. Duk komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ka kara martaban manzon Allah daga sunan annabi da zatin annabi da duk wani abu da ya jibinci annabi dole ne. An gane Hausa? Haka ma Nasir Kabara ya fassara mana, ya ce kuma dalili na cewa wato azziruhu, ai ƙarfafar annabi daban, ƙarfafar Allah daban. Za ka iya cewa misali ka taimaki annabi zatiyan, miƙo min kaza, yi min kaza, wannan daban. Amma shi Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi. Allah shi ke da ƙarfin iko a saman bayi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurare daban-daban ai Allah ya yi kinaya akan taimakon annabin, taimakon shi. Ko in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Saboda haka manzon Allah dole a kare mutuncin manzon Allah. Duk wani abu da ya taɓa darajar annabi, hatta abin da ya fita daga jikin manzon Allah na fitsari, bayan gida ko me, hatta shi idan ka faɗe shi da wani abu na naƙasi, ka warware imaninka. Ballantana wani abu wanda zaka jingina ma annabi na tawaya, wannan kwata-kwata ko ayar Qur'ani kuma zaka janyo ka jingina ta. Shi Abdullahi dan Fodiyo yake cewa da zaka karanta la in asharakta li habadanna amalaka wala takunanna, wannan ayar da zaka karanta ka ce annabi Allah ke nufi kai tsaye, ya ce da ka warware imaninka. Sai dai ka ce alhidabu lin nabiyyi wal miradu bihil ummati. Annabi aka yi magana da shi, dan kai baka isa ai magana da kai ba. Amma ba annabin ake nufi ba, ake nufi al'ummar annabi. La in ashrakata, da kai mabiyin annabi za ka yi shirka, la ya baɗanna amalaka, da an rusa ayyukanka, wala takunanna minal, shikenan da ka zamanto cikin waɗanda suka yi asara. Amma ba annabi ake nufi ba, shi aka yi magana da shi. To dole alqur'ani mutum ya bambance alhidabu lin nabiyyi wal miradu bihin nabiyyi da alhidabu lin nabiyyi wal miradu bihil ummati. Shi yasa yana da kyau mutane su karanta littafin na Miftahu Tafsir na Sha Abdullahi Dan Fodiyo, su fahimci irin harshen da Allah ke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane Hausa? To shikenan, sai mu ci gaba da karatunmu insha Allah.